Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wannan shine project namu na 28 kamar yadda kuke gani. Sunan wannan project ɗin Weighing School, a weighing scale kai. Ma'ana sikeli ne na auna nauyi. Digital weighing scale. Wasu suna kiran weighing, weighing ba weighing ba ne kamar yadda an sani a harafin wannan ba a karanta wannan G ɗin, weighing scale, digital weighing scale, wato sikeli na auna kaya amma na digital wanda aka yi amfani da Arduino. Yanzu muka kunna za ku ga zai kawo mana. Kun ga digital scale. To yanzu kun ga ya kawo weight, ma'ana nauyin a kilogram. To yanzu ku duba wannan batir 18650, kowane ɗaya yana ba da gram 49, gram 49. Bari ku ga na saka. Kun gani ba? Sai ya ban gram 50 a nan wajen saboda tolerance. Kun ga gram 50, wannan ma in na sa kaga zai iya zama gram 100 kenan. Kun gani? Ya nuna gram 90. Kun ga gram 130 da wani abu saboda shi da kilogram yake amfani. Wannan scaling zai auna maka daga gram abin nan 5,000 zuwa ƙasa, ma'ana kilogram 5, kilogram 5. Za ka iya yin sa kilo 10, 20, 100 ko ma nawa ne sensor da za ka yi amfani da shi. Yanzu ku duba na sa guda huɗu. Kun gani? Kowanne in na rage kaga shi ma zai rage nauyi. In na ƙara shi ma zai ƙara. To wannan shine digital weighing scale. Kun gani? Idan ka kashe shi shikenan ka kashe. Yana amfani da kilogram. Wannan 0.0 da kake gani mu kuma za mu ƙirga shi a gram kenan. Misali inda ya nuna maka misali in nayi haka na cire komai, bari ya ji ya zama zero. To kun gani zero zero, kun gani? To kilogram ne ba wai kilo za ka ce ba, kun gani gram kai. 0.005 ma'ana biyar cikin dubu. Kilogram dubu, a gram 1000 shine kilo ɗaya, ka san da haka. To yanzu ka ga ya ce 0.005, biyar cikin dubu, ma'ana gram 50 kenan. Ka cire zero point na farko ka ɗauki ɗari a 005 da biyar. Idan ka juya biyar ɗin nan zuwa gaba zai baka 500 kenan. To amma da yake yana zuwa baya fa, kaga a 50 za ka ɗauke shi, ma'ana gram 50. Kun gani? Wannan shine project namu na 28 za a ba mai shi. Wassalamu alaikum.